نعم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا safiyar Talata, 10 ga watan Sha'aban, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 23 kenan ko 23 ga watan uku, shekara ta 2021. Muna cikin littafin Jami'u Tirmidhi, sannan muna abawabu salatu an Rasulillah, sannan muna babi na shida, babu ma ja'a fi ta'jil bizuhri, babin da ya zo yake bayani akan gabatar da sallah az-zuhr da farkon lokaci. A farkon lokaci shine da gaggawa a yi ta. Gaggawar da ake nufi nan, a gabatar da ita a farkon lokaci. To, Imam Tirmidhi ya kawo mana hadisai ƙwaya biyu ne. Na farko ya kawo hadisin Sayyida Aisha. Yanzu za mu tashi hadisi na biyu, shine hadisin Anas. Haka ne ko? Shine haddasana la Hasan bin Ali al-Hulwani qala akhbarana Abdur Razzaq qala akhbarana Ma'mar an az-Zuhri qala akhbarani Anas bin Malik. Hadisin Anas din kenan. Imam az-Zuhri ya ce akhbarani Anas bin Malik, Anas dan Maliku ya ban labari, ya ce anna Rasulullah, haqiqa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sallar zuhra, yayi sallah az-zuhr, hina zalat shamsu, lokacin da rana ta gushe daga tsakiyar sama. Ai ma'ana immediately aka yi ta, shine da wuri din da rana ta gushe daga tsakiyar sama annabi yake tashi ya sallah az-zuhr. Sai dai qala ba'dhum, ko kuma wa lafazul Bukhari, malam ya ce lafazin Imam al-Bukhari a nan, anna Rasulullah, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama, haraja, ya fito, hina zagati shamsu, lokacin da rana ta gushe daga tsakiyar sama, fa sallar zuhura, sai ya salla az-zuhur. Qala ba'dhum, wasu malamai suka ce hadha mahmulun, wannan aka ɗauke shi wannan hadisi, ala zamani shita'i, akan zamanin sanyi shine annabi yake yin sallah irin wannan, wato da gaggawa din, an gane, gaggauta yin sallah az-zuhur. Amma fi ayyami saifi, amma a lokutan zafi, fal mustahabbu, abin da aka fi so, al-ibradu, sanyayawa. Shine babun da zai kare mana yanzu Imamu Tirmidhi din, babun fi ta'khir zuhuri kenan, babun fi ta'khir zuhuri. Sai ya ce bi dalili ma fil Buhari, saboda dalilin abin da yake cikin wato Sahihul Buhari. Qila li Anasin, an tambayi Anas aka ce kaifa kana Rasulullahi yusalli zuhura, yaya annabi yake sallah az-zuhur? Qala, sai ya ce kana Rasulullah, annabi ya kasance, idza ishtadda bardu, idan sanyi yayi tsanani, bakkara bi salati, sai ya salla da sauri da gaggawa a farkon lokaci, sai ya salla az-zuhur. Wa idza ishtadda al-harru, idan rana ta tsananta, a barada bi salati, sai ya sanya da sallah. Qala al-jami'u afallahu anhu, al-jami'u afallahu anhu ya ce al-aula indi, ni dai a wajena abin da yafi, hamlul ahadisi, ɗaukar hadisan nan, allati tadillu, wacce take mana nuni, ala annahu kana yubakkiru bizzuhri fil harri, ala annahu kana fi awwal al-amri. Yace ni dai ina ganin za a ɗauka hadisan nan sanda annabi yake sallah da wuri, walau azafin ma annabi yana yin sallah ne a farkon lokaci da wuri, za mu iya ɗaukar sa a farkon lamari ne. Daga baya sun maja al'amuru, sai kuma aka ƙare ma umarni bil ibradi, kawai da ya rinka yin ibradi, ya rinka sanyayawa fil harri, a zafin. Ya ce gaskiya wannan shine, wato duk hadisan suna zuwa mana, zaka ji suna rawaito mana annabi yana yin sallah da wuri ta sallah az-zuhur, to ko da azabun ne haka annabi yake. Amma daga baya sai aka umarce shi aka ce a rinka sanyayawa, sai annabi ya ce a rinka sanyayawa din. Yace fa hadha huwa al-aula fi wajhi al-jam'i, ya ce ni ina ganin wannan shi yafi cancanta in ana sa a hada karatun da annabi yana yin sallah az-zuhur ko da zafin ne. Ba wai lalle a ɗau wannan hadisi a ce lalle he da sanyi ba, lalle sai da sanyi annabi yake gaggauta sallah azhar. Yace ba haka ba ne, kawai a ɗauke shi Kowane lokaci annabi yana yin sallah az-zuhur da sauri a farkon lokaci, a lokacin zafin ne, lokacin sanyin ne, amma daga baya sai aka annabi umarni a rinka sanyawa. An gane shi kenan, sai kuma annabi ya umarni da haka din yake sanyawa. Malai ya ce wannan hadisi na Anas bin Malik muttafaqun alaihi, shi ma Imam Bukhari da Imam Muslim sun hada a wajen rawaito shi. Nan ya kawo mutum shida wanda suka kawo wannan hadisi na Anas dan Maliku. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun sahihun, wannan hadisi ne sahihi. An gane, wa huwa ahsanu hadisin, shine hadisin da yafi kowanne kyau fil babi, a wannan babi. Wa huwa fil babi, ya ce kuma a wannan babi an Jabirin, an karɓo wannan hadisi daga Jabiru. Malamai suka ce mai ya ƙara yi, an ga lura a can ma ya faɗa ko a inda ya jero mana wafil babu ko an Abi Sa'idin wa Jabirin wa Anasin wa Abi Barazata, wajen mutum bakwai da ya jero, sai kuma ya ƙara cewa wafil babu an Jabirin bayan ya faɗa a can. Sai zai yi wa makuwa ce ana samun haka ko ba haka ba ne? Ya suka ce wannan takararun mahadun, wannan zallan maimaitawa ne. An gane? Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hazal hadisu, wannan hadisi ai hadisin Anas dan Maliku yake nufi, hadisin sahihun, ya ce hadisi ne sahihi. Malam ya ce huwa kama qala, haka ne. Domin me? Wa qad ittafaqa alaihi shaykhani, shaykhani ai sun rawaito shi, sun hada rawaito shi. Wa huwa, shi wannan hadisi inji Imam Tirmidhi, a hasanu hadisin, shine hadisin da yafi kowanne inganci da kyau fil babi, a wannan babi. Fihi nazarun, malam ya ce akwai nazari, ba za a ce shi yafi kowanne inganci ba, domin faqad taqaddama, ya gabata hadisu Jabirin a cikin can ya ce mana, an gane, wa me wa fil babu ko an Jabirin, to shi ma hadisin Jabirin muttafaqun alaihi, in ji fa Sheikh Muhammad al-Isubi ya ce shi ma hadisin Jabir ai muttafaqun alaihi. Yace wa hadisu Abi Barazata, da hadisin Abi Barazata shi ma muttafaqun alaihi, da hadisi ne wanda aka ittifaki, hadisin Anas muttafaqun alaihi. To ina zancen hadisin Anas a ce yafi kowanne inganci? Kuna gane karatun ko? To wannan za a iya cewa Imam Tirmidhi wahami ya samu, kuma ana samun haka. Dan Allah ana ganewa, waɗancan malamai sabai da ya jero su ya ce su ma duk sun rawaito hadisin. Hadisin Jabir shi ma Imam Bukhari da Imam Muslim sun hada rawaito shi. Idan aka ce hadisi Buhari da Muslim sun hada rawaito, ya ba wanda ya fi shi inganci. To hadisin Anas ma haka, hadisin Abu Barzata haka. Dan haka a ce wannan hadisin shi yafi inganci, in ji malam ya ce ina ja gaskiya, sai a ce eh kuskure ne na malam. Ina fatan an gane, wahami ne wataƙila ya ɗauka, yana ganin kamar ba wanda ya fi shi, amma sakamakon bincike da aka yi, an gane, da waɗannan 'yan baya suka zo suka yi, hadisin Jabir ma da malam kuma ya kawo shi a nan ɗin, gashi nan ma ya ce wafil babi an Jabirin, wanda suka ce maimai ne, ga kuma can da ya ce wa Abi Barazata, da hadisi ne muttafaqun alaihi. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Sai mu je babi na gaba. Babu ma ja fi ta'khir az-zuhri, kun ji ko? Babun da ya zo wajen jinkirta sallah az-zuhr fi shiddatil harri, a tsananin zafi. To kaga wancan sai ka ɗauke shi a yayin da ba a tsananin zafi, hadisin babun farko kenan. Dan Allah ana ganewa. Wannan kuma babi na biyu sai ka ɗauke shi lokacin da ake tsananin zafi. Lokacin da ake tsananin zafi a rinka jinkirta sallah az-zuhr, lokacin da ba a tsananin zafi, an gane, a rinka gaggauta yin sallar az-zuhr a farkon lokacinta. Jama'a ana ganewa? Allah ya datar da mu. Haddathana Qutayba qala haddathana al-Layth an ibn Shihab an Sa'id ibn al-Musayyib ana wa Abi Salamata ana Abi Hurairata, daga Abi Huraira qala, Abu Huraira ya ce qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idza ishtadda al-harru, idan rana ta tsananta ta yi zafi sosai, fa abaridu ani salati, ku rinka ainihin sanyaya sallah, sallar az-zuhr din. Dan haka malamai sun ce sallar az-zuhr kadai da sallar juma'a ita kadai ake wata baridi. Nan ana nufin bi salati an salati zuhur ake nufi. Na fata an gane, sallar az-zuhr ake nufi. Babu wata sallah da ake mata tabaridi illa salloli guda biyu, sallar azhur da sallar juma'a. Ita ma yana yin ta daidai lokacin azhar ne, su kadai ake ta tabaridi, in ban da su ba wal asr.
Ina fata an gane, dan mun lokacin rana ta sanyi sosai. An kiyaye da kyau ko? Sallar juma'a ce ana yin ta daidai lokacin azhar. Sallar azhar su kaɗai ake wa tabaridi. Dan haka a nan da ya ce fa abridu ani salati, kar ka ɗauka ko wace sallah. Tunan nan baka ji an ce an salatu zuhur ba. An kiyaye da kyau ko? To shine taqyidin da malamai suka yi mana. Fa abridu, ku sanyaya, ani salati ko kuma bis salati. Fa inna shiddatal harri, domin tsananin zafi, min faihi jahannama, daga huci ne na jahannama, huci ne na jahannama. Wato ya tabbata kenan cewa wannan ainihin tsananin zafin da ake a daidai lokacin da ake tsananin zafi, kamar hadisin ya zama muttafaqun alaihi, hadisin Anas ne da ya rawaito cewa ita kanta jahannama ce ta kai kara wajen Allah cewa zafi na yayi yawa. Sallah ya ce ne miki izini ki ringa lumfashi a daidai a lumfashi guda biyu a shekara. Zamanin tsananin sanyi hucin jahannama ne, zamanin tsananin zafi hucin jahannama ne. Shine abin da ya tabbata. Malamai sun ce a ɗau wannan abu a haƙiƙa, kada a ɗauke shi a majazi. Wasu suka ce a ɗauke shi a majazi. Me ma'anar majazi? Wato tsananin zafin nan huci ne mai kama da hucin jahannama. To nan baka ɗauke shi a majazi, baka ɗauke shi a haƙiƙa ba kenan. Ka ɗauke shi a majazi, ma'ana kamanceceniya ne. Dan Allah ana ganewa, amma ba hucin ba ne. Kaga shi ake cewa majazi. In an ce haƙiƙa, to zafin ne na jahannama, ba mai kama ba ne. Dan Allah ana ganewa. A nan malam yake cewa a ɗauke shi a haƙiƙa shefi, kamar yadda Ibn Abdul Barri ya faɗa. Ibn Abdul Barri da shi da wasu malaman sun ce wannan ainihin zafin haƙiƙatan ne. Ina fatan an gane. Shi ma al'ibradin can, sanyin nan zamanin sanyi, shi ma haƙiƙa ne, duk huci ne na jahannama, ba kamanceceniya ba ne. Fa inna shiddatal harri, domin tsananin zafi, min faihi jahannama, daga hucin jahannama ne. Malam ya ce nan qauluhu anis salati wa fi riwayati shaykhaini, a riwayar shaykhaini, manya manyan shehu ne guda biyu, bis salati, ca suka yi bis salati, fa abridu bis salati. Nan kuma fa abridu anis salati, ina yake so ya tattake ma masalar. Ashe da ba da an, malamai duk harafan jarra ne. Za ku zo karanta a nahu, huruful jarri ne guda 20 ne a larabci, babu ƙari. Waɗannan harafai duk malam suna da manoni. Akan ce ma ma'ani huruful jarri. Akwai wani littafi da na taɓa zuwa muku da shi nan, sunansa Alwajizu. An gane ko? Fi ma'anil hurufi. Littafi ne ɗan ƙarami mai kyan gaske malam. Ya tattake mana mas'aloli da ma'anonin waɗannan harafan. Inda zai burge ka, kowane harafi idan ya kawo sai ya faɗi adadinsa a ƙur'ani ma. Sai ya ce yana da adadi kaza a ƙur'ani, sannan ya gaya ma ma'anarsa, sannan ya gaya ma misalan da aka kawo na ma'anoninsa a ƙur'ani. Wannan zai taimaka ma, saboda sanin ma'anonin nan su za su taimaka ma wajen sanin fassarar Alƙur'ani da hadisan Annabi. Jama'a ana ganewa? Babban malami Ibn Shahabin shi ya fara yin wani littafi ƙato da ake ce man Mugunin Labibi. Ƙato ne zai girman wannan. Duk ba abin da ya kawo a cikin illa ma'anonin wannan harafai. To kaga yi ma girma, za ka daidai kafin ka sauke shi ka fahimce shi. Sai waɗancan malamai suke bi suke summarizing, suke tattare mana, kamar wannan littafin mai suna Alwajizu, sanda aka samu shi na kawo shi nan, waɗansu ma duk sun faffansa, amma yanzu bana jin akwai shi. Da Allah kuna ganewa? To zai taimaka ma cewa harafan nan na jarra a nan malam yana son ya nuna ma wani harafin yana tsayawa akan wani harafin kuma ya ba da ma'anarsa. A anin salati a nan yana ɗaukar ma'anar bisalati. Gashi ko ita an tana zuwa da ma'anar mujawaza ne. An gane? Saɓanin ba tana zuwa da ma'anar al'irsaku da ta'diya. An gane ma'anar ɗamfarar abun. Ita kuma wancan tana ba da ma'anar tsallakewa. To amma wani jikon wani harafin sai ya zamo ya tsaya a matsayin wani harafin. Wannan yana da kyau kaje in ka karanto duk za su gaya maka. To shine nan malam yake so ya gawo ma, ya ce a nan mafi yawan ruwaya zuwa suka yi bisalati, fa'abaridu bisalati. An gane? Wala ba'u ba a nan litta'adiya, tana nuna ta'adiya ne mala. Fa'abaridu as-salata ma kawai haka ake nufi. Fa'abaridu salata, kaga ta zo da ta'adiya din, shine ta'adiya din, sai a ce bis salati. Ina fatan an gane. Ku sanya ya sallah.
Wai ba sai in na tayi fasara yanzu na ce ku sanyaya da sallah, an gane, ku sanyaya sallah, ba ga ji ma'anar ba? To ita ake nufi, haka ake nufi. Wasu suka ce kuma za'ida ce kawai. Shine na ce an ce za'ida ce ba sai ka faɗi ma'anarta ba. Abaridu salata, amma a larabci ba a yi, sai a ce fa abaridu bis salati. To amma ma'anar ɗaya ce da abaridu salata, ku tsaye ku sanya sallah kawai. Wasu malaman suka ce an ɗin nan dai za'ida ce ita ma a nan, ko kuma a'a bi ma'anar ba'i, ta zo da ma'anar ba ne, aulil mujawaza, ko kuma tana nuna mujawaza ne. Me ma'anar mujawaza a nan wajen? Fa abaridu anis salati, ku ringa ɗan ɗagawa, ku ringa tsallakewa, ai tajawazu an waƙati hal mu'tadi, kaji ma'anar an ɗin kenan. Ku ringa ɗan ɗagawa daga lokacin da aka saba yinta akan kari, akan lokaci, to ku ɗan ɗaga, ku tsallake wannan lokacin ya tafi wani lokaci na gaba. Kaga ai ma'anar an kenan. Saɓanin idan da cewa akai abaridu salata, to ba lalle ne sai ku ɗan sanya ɗan ƙanƙani ma. Amma da aka zo da an, tana ƙara ba da wata ma'ana ce ta musamman, shine mujawaza. Ma ma'anar mujawaza shine yadda malam ya fassara ma, tajawazu an waqatiha al-mu'tadi, ku tsallake, an gane, daga lokacin da kuka saba yi, ila an tankasira shiddatul harri, har sai tsananin zafin nan ya ragu, ya karaya. Dan Allah kuna ganewa? Allah ya ƙara ganar da mu. Shine a nan har ya kawo mana misali da wasu waƙoƙi na Imrul Qaisi da yake cewa fa in tasaluni bin nisa'i fa innani basirun bi adwa'in nisa'i dabibu, idza shaba ra'sul mar'i aw qalla maluhu falaysa lahu min wuddihinna nasibu. Ba waƙoƙin Imrul Qais ba ne, na manta. Na wani bawan Allah ne, na manta da sunansa. Shi Imrul Qais a baiti ɗaya suka ce yafi wannan hikima, yafi wannan basira. Shi a baiti ɗaya, ina fatan an gane, ya markaɗe mana wannan karatu. Shi ko sai da ya baiti biyu. Mahallin karatun a nan, fa in tasaluni bin nisa'i, kamata ya ce fa in tasaluni anin nisa'i. Muna gane karatun? Fa in tasaluni anin nisa'i, tunda tambaya ce, in za ku tambaye ni akan mata, amma sai ya amfani da bin nisa'i a nan. Ashe ba tana ɗaukar matsayin an, kamar yadda na gaya muku, wasu harafan suna wakiltar wasu harafai kuma su ɗau ma'anar wannan harafin. Fa in tasaluni anin nisa'i, in kuka tambaye ni akan mata, to fa inni basirun, ni lallai gwani ne, masani ne, bi adwa'in nisa'i, da duk wata cuta ta mata, duk wani sharri na mata na sani. Ɗabibun, likita ne na mata ni. Shi ma mutumin jahili ne, ya ce duk wani sharri na mata, duk wani bala'i, duk wani ja'i na mata ni na sani. Idza shaba ra'sul mar'i, bari ka ji sharrin mata. Yayin da aka ce kan mutum ya fara furfura, ko aw qalla maluhu, ko kuɗinsa ya karanta, to fa laysa lahu fi wuddihinna nasibu. Kakura mata ba so ka ba, ba sa san tsoho kenan, ba sa san talaka. Ka yi haƙuri, an gane, kaga sun soka da wani dalili ko su rasa yadda za su yi. An gane, saboda ita mace tana da manufa. An gane, ɗaya mace ta fi ɗan namiji manufa. Ɗaya ya ce arahunna la yuhibbna man qalla maluhu wala man ra'ayna shayba fihi wa qawwasa. Kaga baiti ɗaya markaɗe isa suka ce yafi wannan malamin iya waƙa da iya basira. Arahunna la yuhibbna man qalla maluhu, ba sa san wanda dukiyarsa ta karanta. Wala man ra'ayna. Ai a nan wajen yana nufin anin nisa'i. Wa kama qila fi qawlihi ta'ala fas'al bihi khabiran. Akwai shi a Qur'ani. Wannan ina dan yi muku ne dan ka fahimta, ina dan yin jawabin nan ne, Allah ya sani, ba dan komai ba, dan kai shauƙin larabci, ka san in baka san waɗancan ma'anonin ba na su waɗannan harafai, ina ba kuma ka san cewa wani harafin yana wakiltar wani harafin. In ba haka ba, ban kawara za ka ringa ya tafsiri, ban kawara za ka ringa ya fasara a hadisan annabi. Fasa'ala bihi khabiran, sai suka ce nan bihi ba ba'ul jarra ba ce, to amma ta ɗau ma'anar an ce, ai fasa'ala anhu shine abin da yi ba khabiran, amma sai aka zo da ba'u maimakon na an, da mun kuma duk harafan jarra ne. Ina fatan an gane. To suna son su nuna ma ne wata harafin yana tsayawa a matsayin wani harafin, kamar fice.
Tana tsaya a matsayin ala. Gashi can Allah yana cewa man fis sama'i, ko man fis sama'i, fi a nan ay man ala sama'i, ala ta zo da ma'anar ala ce, duk kuma gashi nan a Qur'ani. An gane da kyau ko? Gashi can fi juzu'in nakhli, fi a nan an gane ala ne, na fatan an gane, ba wai shi icen dabinan Fir'auna ya tsatsaga ba aka saka su a ciki aka tsire su. In ka fasara cewa fi juzu'in nakhli, wato a cikin wato itatuwan dabino aka buɗa aka saka waɗannan bayan Allah aka manne fi, haka za ka fassara an ka tashi, kuskure ne. Kuma ala a kai aka rinka tsire su, ko ai kai za a ɗora, ko an ga ɗauko sanda samansa za a kama, ko sai a tsire mutum shikenan a ajiye haka misali. Kaga fi a nan ta zo da ma'anar ala, amma kuma ƙur'ani fi ya ce. To duk irin wannan harafai ku karanta su, su kansu karatu ake musu na musamman, tun daga kan wannan babban littafi Mugunin Labibi, sannan a tawo ƙanana ƙanana, an yi su da yawa, malamai sun yi su da yawa. Ni kenan na da kala ya kai 10, kawai harafai ne, kawai harafai ne kawai yake ɗauka, suke ɗauka su yi mana sharhin su, su yi mana bayanin su, za su taimaka ma wajen sanin manonin. Allah ya datar da mu. Abaridin salata ya ake nufi kawai ka sanyaya, ku sanyaya sallah malam, sallah az-zuhr kenan. Qala al-jami'u afa Allah ya ce hamlul hadisi, ɗaukar wannan hadisi, magana can ce ya tattauna mana ita akan cewa min faihi jahannama za a ɗauke ta a matsayin majazi ko haƙiƙa. Wasu suka ce a ɗauke shi a matsayin majazi, wasu suka ce a ɗauke shi a matsayin haƙiƙa. Me ma'anar majazi? Zafin nan da muke ji yanzu na tsananin zafin nan, shin hucin jahannaman ne sosai ko me kama da hucin jahannama ne? To shine ma'ana biyu. In ka ce hutun jahannaman ne sosai, to ka ɗauke shi akan haƙiƙa. In ka ce a'a me kama da hutun jahannaman ne, ka ɗauke shi bisa majazi. An gane? To sai malam duk malamai suka tattauna, amma shi ma a nan sai ya rinjaya akan batun da suka ce, malaman da suka ce a ɗauke shi akan haƙiƙa kawai, kama qala al-Ya'muri, kamar yadda wani mai sharhin hadisin, mai sharhin littafin nan cewa yayi haka ya ce, sai ya ce wa huwa sawabu, shine daidai a ɗauke shi bisa haƙiƙa. Fala yanbaghi al-udulu anhu, bai kamata a ce za a kauce wa wannan ma'anar ta haƙiƙa ba a tafi majazi. Idhi la da'iya ila zalika, ba mu da buƙatuwa. Sai ya ce kai wa khulasatul qawli ma, bari in ga ma wata magana ma, annahu idza amkana hamlun nafsi, kai dan gaba ma idan aka ce nassi ya zo na Qur'ani ko nassi ya zo na hadisi, a ɗauki wannan nassin in zai yiwu ala zahirihi, kan zahirinsa, to a ɗauke shi akan zahirinsa. Kada me la yajuzu al'udulu anhu. Wannan jama'a ku kiyaye wannan matsalar, matsala ce muhimmiya. Haka kawai sai mutum ya zo ga nassi yadda ya zo a zahiri, sai ya ɗauke shi sai ya kawo mar wani majazi kawai. An gane? Wanda wannan muta'akharuna su suka tsinci kansa irin wannan, kuma ya haifar da rikici a addinin Allah. Magabata ba sa yi. Larabci ne yadda ya zo a larabcin nan ka fassara shi a haka, ma ba ka ce a ba haka ake nufi ba, ni ga yadda na fahimta, sai ka ɗauko shi ka markaɗe shi a hausarka, ka markaɗe shi a fahimtarka, a kuma ainihin wato kai fahimtarka, alhali larabci ne. Larabcin nan ya larabawa suka fahimci wannan abin, ɗauke shi akan haka shine a zahirinsa. Nassin Ƙur'ani da nassin hadisi idan ya zo ba a canza shi daga ainihin zahiri, a bashi akan zahiri. Ya ce illa li dalilin, sai idan an samu dalili ya dullu alal khuruji an zahirihi, da yake nuna a fitar da shi daga zahirin. Da Allah kuna ganewa? Wa ma huna, ya ce to a nan la yujadu dalilun, babu wani dalili da ya nuna mana ala zalika akan haka. Kai balla zawahir nususul kitabi, zahiri na nassin alqur'ani wa sunna da sunnar annabi muayyada, ta ƙarfafa wannan batu na fassarar mu ɗau zafin nan zahiri. An gane? Wa adida lil hamli ala haqiqatihi kama ashara ilayhi Ibn Abdul Barri, kamar da Ibn Abdul Barri ma haka ya nuna, ya ce zahirin nassoshin suna nuna mana zafin nan mu ɗauke shi akan haƙiƙa na wutar jahannama ne, ba mai kama ne da wutar jahannama ba. In ka ce mai kama ne da wutar jahannama, malam kayi wa annabi tawili. Annabi ya ce fa inna shiddatal harri min fayhi jahannama, malam ɗauke shi a zahirin.
Da Allah barin ƙara bayani, ka san ma na ɗauke shi a zahirin ai da sai annabi ya ce fa inna shiddatal harri ka faihi jahannama. Bari ga gane karatu. Sai ya sa kafi allazi yadullu ala tashbihi. Kuna ganewa me yasa annabi ya faɗa ba? Sai ya ce min faihi jahannama. Ku ɗauke shi akan haka, kai kuma ka ƙaƙaba wa kanka ka ce sai ka gyara. Ba a so, ba a so. Wa alaihi, sai ya ce to akan wannan fahimta mun tafi akan ta, fa yustafadu minhu, yanzu mun ƙara fahimtar wani karatu na musamman, annan nara, ita kanta wuta, makhluqatun al'ana mawjudatun, a yanzu tana nan halittacciya ce. Wannan karatu ya ƙara gaya mana haka. To ana ɗaukar sa majazi, to ka tafi aqidar mu'tazilawa, so kake ka kore jahannaman ma ba halicce ta ba. Alhali nassin Qur'ani, nassin hadisan annabi duk gashi suna nuna mana jahannama an halicce ta, a yanzu haka tana nan tana jiran, tana tsimayi kawai, an gane, na wanda ainihin kafiri ne zai mutu ya je ya shige ta, ko wanda Allah madaukakin sarki ya kaddara masa zai shiga, Allah ya tsare mu. Yace wa khalafa fi zalikal mu'tazilatu, kaji ba, mu'tazilawa sun saba wa wannan aqida ta cewa jahannama ba halicce ta ba, wai he nan gaba za a halicce ta. Fa qalu, sai suka ce innaha lam tukhlaq, ba a halicce ta ba, an gane ko, yawmal qiyama, inna ma tukhlaqu, kai za a halicce ta ne yawmal qiyama, ranar alqiyama. Qala al-iraqi, babban malami Iraqi ya ce wal adillatu sama'iyya, dalilai wanda muka ji a Qur'ani da hadisan annabi da ya ba mu labari, mutawafiratun, suna da yawa, ala khilafi zalika, akan saba wannan aqida ta mu'tazilawa. Qur'ani da hadisai sun zo da yawa cewa uiddat, ko ba haka ba ne, an tanade ta da aljanna da wuta, tuna Allah madaukakin sarki ya halicce su, suna nan dako suke kawai. Na fatan an gane. To kaga wannan hadisi ya ƙara ɗaukan mana, ya ƙara tabbatar mana da cewa mu ɗauke shi a matsayin hakika, ya mu ɗauke shi a majazi. Kana ɗauke su a majazi, dama mu'tazilawa ne suke ƙoƙarin irin wannan fasara, saboda su sun ce ba halicce ta ba. Haka in sun ce ba halicce ta ba, sai a ce huci ne mai kamar hucin jahannama, tunda ba halicce ta ba. In ko an tabbata an halicce ta, ta ma kai ƙara wajen Ubangiji, kamar da ya tabbata, ya Allah, zafi na ya yawaita ne, miki izini ki ringa lumfashi sau biya shekara. Wannan hadisi na Abi Huraira, in ji malam, ya ce muttafaqun alaihi, an hada kansa, Imam Bukhari da Imam Muslim ake nufi. Duk sanda kaji an ce muttafaqun alaihi, Buhari da Muslimu su suka haɗu wajen rawaito shi, ƙarshe kenan inganci. Akwai malamai guda 10 malaman hadisi da ya jero guda 23 wanda suka fitar da wannan hadisi. Masala ta gaba, fawaidihi, fawaiduhu, fa'idodin wannan hadisi, ma'ana fiqhun wannan hadisi. Minaha, daga cikin fiqhun wannan hadisi, mashru'iyatul ibradi, shari'a an shar'anta mana sanyayawa bi salati zuhri, da sallah az-zuhr, idza ishtadda al-harru, idan tsananin zafin rana ya tsananta. Wa minha, daga cikin fiqhun wannan hadisi, bayanin hikimatul amri, an mana bayanin hikimar da isa aka yi mana umarni da mu rinka sanyayawa. Wanne ne hikimar? Kaunu shiddatul harri, saboda kasancewar tsananin zafin rana, min faihi jahannama, huci ne na jahannama. Fiqhu na uku, bayani kaunin nari, hadisin yana mana bayanin ita kanta wuta, wa kazal janna, haka aljanna ma, makhluqatun al'ana, an halice su a yanzu, suna nan halittattu ne. Wa huwa mazhabu ahli sunna wal jama'a, wannan shine mazhabar mabiya sunnar annabi, mabiya sahabban annabi. In ka an ce wal jama'a, mabiya sahabban annabi ake nufi. Wa minha, daga cikin fiqhin wannan hadisi, bayanin samahati shari'a, akwai bayanin sauƙi na shari'a. Shari'a tana da sauƙi, ina fata an gane, sabanin shauran wasu addinai inda aka sauƙaƙe, aka ce a jirkinta sallar az-zuhr, an gane, tare da cewa kuma shari'a ta ce fa a dinga garaje ko wajen biyayya ga Allah, ko ba shine abin da ake nema ba. Amma a nan me yasa aka ce a sauƙaƙa? Me yasa aka ce a yi jinkirta tare da buƙatar garaje wajen biyayya ga Allah? Dan ka a ije ma kunci ne a rayuwa. Ba shine sauƙin na shari'a ba? Dan kada ta inganta ba. Ina fata an gane. Ma'ana sahihiyar magana, a tsaida magana kan Sayyidina Umar ta inganta, amma a ce Sayyidina Umar ya rawaito daga annabi bai inganta ba. Amma malam ya ce wasahihu annahu mawqufan ala Umar, Sayyidina Umar ne ya faɗi magana, an gane yawwa. Wa qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Abi Huraira, hadisin nan na Abi Huraira, hadisun hasanun sahihun huwa kama qala. Malam ya ce haka ne, domin Imam Bukhari da Imam Muslim sun yi ittifaki wajen rawaito shi. Wa qad ikhtara qaumun, haqiqa malamai min ahli ilmi, ma abota ilimi sun zaɓi ta'khira salati zuhri, jinkirta sallah az-zuhr, fi shiddatil harri, a tsananin zafin rana. Wa huwa qawlu Ibn al-Mubaraki, shine maganar Ibn al-Mubaraki, wa Ahmada da Imam Ahmad, wa Ishaqa da Ishaqa. Wannan su suka furin jayi, wannan abin da manya-manyan malaman nan namu suka zaɓa kenan. Wa qala Shafi'i, Imam Shafi'i ya ce innamal ibradu bi salati zuhri, sanya ya salla az-zuhr idza kana masjidan. Shi ya kawo su sharadai, ya kawo su sharadai, bari mu ji sharadan. Imam Shafi'i ya ce sanyaya az-zuhr ana yi ne idza kana masjidan, in a masallaci ne, na farko kenan. Yantabu ahluhu min al-budi, da masu zuwa masallacin daga nesa za su zo. In a masallaci za a yi sallah a zuhur kuma masu zuwa masallacin daga nesa ne, kun ji ya sa sharaɗin me? Sharaɗin nisa. Fa ammal musalli wahdahu, amma mai sallah shi kadai, wallazi yusalli fi masjid qaumihi, ko kuma wanda zai sallah a masallacin mutanensa, kamar yanzu nan makotan nan naku kenan, ka gidan nan, ka gidan nan, yanzu ku yanzu ai kuna cikin masallacin mutanen ku, kamar mu ma yanzu mutuwa za mu ga masallacin mu nan, ai fi masjid qaumihi kenan. Ba kamar yanzu tafiya zan in ce zan tsallaka in tafi can, kamar masallacin yanzu masallacin juma'a mu na shan sharaɗa misali, kaga ai ya ɗan yi nisa, amma kana fitowa nan zaka faɗo masallacin cikin unguwarku, an gane ariyar ku. In ji Imamu Shafi'i ya ce fallazi uhibbu, abin da nake so, lahu gare shi, Allah yu akhira salata, kada ya jinkinta sallah, fi shiddatil harri, a tsananin zafi. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa ma'ana man zahaba, kun gane ma'anar wanda ya tafi ila ta'khiri, izuwa jinkinta sallah az-zuhr, fi shiddatil harri, a tsananin zafi, huwa aula. Imamu Tirmidhi bai da magana Imamu Shafi'i ba. Ai kuna gane karatun? Sai ya ce a magana can ta malaman can, sai Ibn al-Mubarak, sa Imam Ahmad, sai Ishaqu, cewa kawai a jinkinta sallah az-zuhr yayin tsananin zafi huwa aula, ita tafi cancanta, wa ashbahu bil ittiba'i, ita tafi kama da bin sunnar Annabi, amma wancan ba ta kama da sunnar bin sunnar Annabi ba. Wa amma ma zahaba ilaihi Shafi'i, amma abin da Imamu Shafi'i ya tafi akai, annar ruhusata, cewa wai rangwamen nan liman yantabu, sai wanda zai zo min al-bu'din, daga nesa, wala mashaqqati ala nasi, sai idan akwai wahala akan mutane. To fa inna fi hadisi Abi Zarrin, hadisin da za mu kawo ma nan gaba da ya zo na Abi Zarrin, ma yadullu ala khilafi ma qala Shafi'i, yana nuna abin da ya saba maganar Imam Shafi'i. Ga hadisin, qala Abu Zarrin, Abu Zarrin cewa i kunna ma annabi, mun kasance tare da Annabi, fi safarin, a cikin tafiya, fa azzana Bilalun, sai Bilal ya kiran sallah, bi salati zuhri. Malami suka ce yayi niyyar kiran sallah ne, ba kiran sallah ya zabga ba, yayi niyyar kiran sallar az-zuhr. Fa qala an-nabiyyu, sai Annabi ya ce da shi ya Bilalu, ya Bilalu, abarid, sanya ya mana sallah, abarid summa abarid, sanya ya mana sallah. Da ya tashi, ya Rasulullah, in je in kiran sallar, sai ya ce abarid, sanya ya mana sallah. In ji Imamu Tirmidhi ya ce falau kana al'amru, da al'amarin, da lamarin ma alama zahaba ilaihi Shafi'i ne, akan abin da Imamu Shafi'i ya tafi akai ne, lam yakul lil ibrad fi zalika alwaqti ma'anan, da sai mu ce ai babu ma'ana, ba fa'idar sanyayawa, tunda dai waɗannan bayan Allah a tafiya ne, na ɗaya kenan, na biyu kuma a dunkule suke waje guda, daga ina za su, ko ba ka ba ne? To tunda ba daga nesa za su taho ba, suna dunkule, tafiya fa aka ce, matafiya kuwa ina za ku tafi? Ai ba gidajen gogoje ku lallabe ba, a guri guda kuke. In ji Imamu Shafi'i ya ce to ina ma na sanyaya? Ashe ba haka ba ne, kowane lokaci a sanyaya, kana zaman gari ne, an gane, ko kana me, ko kana matafiyi, an gane. Sai ya ce li'ijtima'ihim, saboda haduwarsu, fi safarin, a tafiya, wa kanu, kuma sun kasance, la ya hatajuna, ba sa bukatuwa, an yantabu, su taho, mina labu'udi, daga nesa.
Yanzu ne Imamu Shafi'i, Imamu Tirmidhi, malam ya ja da babban malami ko Imamu Shafi'i ko? Malam yake cewa wannan ita ce magana ta gaskiya. In ji a Sheikh Muhammadu Isubi, ya ce wannan ya ƙara tabbatar mana da cewa anna ashabul kutubus sittati, manya-manyan malaman nan namu masu littattafan nan guda shida, Imamul Buhari da Imamu Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da ya mawadarabuhum, da 'yan uwansu malaman hadisi, laisu muqallidina, ba sa taqlidi li ashabil mazahibi, ga waɗancan ma'abota mazhabobin nan almatabu'a al'arba'a wanda ake bi ake musu taqlidi, aw gairaha ko waninsu, bal hum anfusuhum mujtahiduna, su ma a karan kansu masu ijtihadi ne. Inda Imamu Shafi'i yake bi, duk mai taqlidi baya saba maganar mai bin, baya saba maganar ainihin wato shugaban mazhabarsa.